Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, yau 11 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 10 miladiyar Annabi Isa dan Maryam shekara 2025. Muna nan tare da yan uwa, za mu ɗan yi wani munakasha da kuma tambayoyi akan fito da wasu abubuwa. Malam Zahraddin, zan fara da kai. Jiya mun kalli social media, mun kalli taron wasu gungun matasa da suka taru domin yi raddi ga abin da ke faruwa na Ahlus Sunna. To mun ga an yi tashanci da rashin kunya da kuma rashin tarbiyya. Na san akwai abin da zaka faɗa mana domin mu samu karuwa a kai na faɗakarwa. Me zaka ce a kai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai ko shakka babu malam, na ga san malam yana ishara akan abin da ya faru a Bauchi na waɗansu daga cikin 'yan bida'a masu ƙoƙarin yaɗa bida'a suka yi taro domin mayar da martani ga Malam Guruntum akan karatu da yayi, wanda duniya ce ta kalla gaba ɗaya, alhamdulillah. Wanda Malam Guruntum ya buga musu kusa irin mai inci 17 ɗin nan, akwai ta mai taɓo can cikin ƙwaƙwalwa. To akwai abubuwa da suka faɗi da dama wanda ba lokaci wanda za a yi bayanai akan su na gori akan kaza da kaza da kaza da sauransu, wanda wannan ba su ba ne abin kallo ba. Abin da zan ce malam, shi Abul Fasadi mai kareyan haƙori daga cikin mara kunyansu ya yi faɗo wata magana, amma sai dai kash, wannan maganar da bai faɗe ta ba, saboda abin da wannan maganar take nufi jahilci ne tsantsa da jahiltarwa. Kuma me ya ce? Ya faɗi cewa wai yana so ya zamana cewa kai ya ma zama mai dole ya koma garin Kano ya yi gida a Kano. Wannan maganar abin da take lizantawa shine yanzu gaba ɗaya ya nuna cewa gaba ɗaya 'yan ɗariƙon Kano daga Tijjaniya har Ƙadiriya cewa yanzu ba su iya kare ɗariƙarsu ba, ta gagare su, saboda yanzu sai ya taso daga Bauchi sa'an nan ya zo ya iya kare ɗariƙa. Yanzu yana nufin su Maɗatai tantirin jahili ne, ba zai iya ba. Sa'ar zai tantirin jahili ne, ba zai iya ba. Kai karewarta khalifan Tijjaniya fa na Afirka gaba ɗaya yana Kano ne. To wanda ko za ce khalifan ba fa na Najeriya ba, na Afirka duka ɗan Kano ne, amma su sun kasa kare ɗariƙar, sai wani ya taso daga Bauchi ya dawo Kano sannan. To kaga wannan lisanin hal yana nuna cewa kenan ne yana nufin cewa wannan dagar to ta fi ƙarfin 'yan Kano duka sai shi ya zo. Kai ba ma fa shi kaɗai ba, a abin da yake nunawa shine shi Alhaji Ibrahim Inyas, Inyasi ko mai kuru-kuru, Alhaji Ibrahim, a littafin shi da aka buga na in ji babu wata rawa ya ce Barewa Inyas, wannan littafin nashi Majmu'u Rihlati Shaykhi Ibrahim, bi ma'ana an tattara tafiye-tafiye da shi Sheikh Ibrahim Inyas yayi. To daga ciki an ambaci cewa zuwan shi Kano da yayi, annuzulu fi Kano. Kenan daga cikin garin da har Ibrahim Inyas ya zo akwai Kano. Ya sauka a Kano har kuma ya bi 'yan Kano ɗin. Gashi nan a shafi na 63 yake cewa ahlu Kano jazahumur rahmanu khairal jaza fahumul ikhwanu qad sharibu min thawbati Tijani wa qad suqu bi akbaril kisani. Kaga shi da kanshi yace 'yan Kano Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ce alkhairin ma babba su ne 'yan uwa. Ya ce sun kwankwada daga faidar Tijjani. Ba ma Shawul Fatah ya karyata Inyasi yanzu, ya nuna cewa su wasu san ɗariƙa ba, shi ne ya san ɗariƙa. Don shi Tijjani 'yan Kano ya ba, ya ce sun san ɗariƙa. To shi kuma ya ce sai ya taso daga Bauchi ya dawo Kano sannan za ta samu kariya. Duk ya nuna su Maɗatai, su Arzai, khalifan Tijjaniya da duk wani kai ba fa ɗariƙar Tijjaniya ba, har ɗariƙar Ƙadiriya duka yake nufi. Ko duka akan Malam Turare shi kaɗai, duka kowa da kowa. To kaga wannan abun kunya ne. Mu muna cewa ne ya nuna cewa ɗan ɗariƙa jahilai ne. Ko maganar da muke faɗi an kasa samun wanda zai zauna da Lawan Turayen, gashi na yanzu an faɗi, mun ji daga bakin Abul Fasadi cewa sai in shi ya zo tukunna. To amma wannan wani abu ne mai sauƙi, mutumin da tuntuni su Malam Anas suke ta neman ka cewa ka zo a zauna, su Alkanawi da su Babba Hoto da kana guduwa har kuɗin jirgi. To amma dai yanzu za mu saurari Akwai albishir na san mai girma da zai zo maka akan zuwanka Kano insha Allah. Mu ji cin za ka zo ɗin ko ba za ka zo ba.
To alhamdulillah, mun ji daga Malam Zahraddin, Allah ya saka da. Yanzu za mu intiqali zuwa ga abokinmu, mai gidanmu, shekhin ne, ɗaya daga cikin ɗaliban Albani insha Allah, Malam Abdulrahman Albasu, ko ka ce Alhaji Abdulrahman, duk wanda ka ce Allah ta'ala ya fara mai alherin duniya da lahira insha Allah ta'ala. To za mu ji malam, me za ka faɗa akan wannan da yake son ya gina gida a Kano in ya samu kuɗi? Ya ce to ban sani ba ko akwai wani abu za ka ɗan yassare mai, ka ɗan tofa albarkan bakin ka mu ji abin da zai faru.
Amma ni afuwan, kafin malam ya magana, yana da kyau a fahimci wani abu guda ɗaya. Shi malam, ko da muke wannan bayanin daga Zaria, malam ɗan Kano ne, ɗan Kano ne. Dan malam suna da kamfanoni a Kano, suna da gidaje ba wai gida ba a Kano, suna da jama'a a Kano.
Ai malam, ko baka faɗi wannan ba ma.
Yawwa.
Misali, ai ko daga birnin ina ne buƙatar shi da ya samu gida ko.
Gaskiya ne. To shikenan, bayani zai zo insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin ikonsa da amincewarsa ya rayar da mu, ya ba mu dama da iko muka zo dan wannan dan tattaunawa, ba don komai ba don fito da abubuwan da suke ɓoye mu ƙara fitowa da su fili. Malam Zahraddini, Allah saka da alkhairi. Na san ila wannan bayanin da kai da fito da wannan abin fili da kai, su kansu 'yan ɗariƙan Tijjaniya da Kadiriyan da ma duk wani ɗan bida'a da yake a Kano, kila kwakwalwarsu da tunaninsu bai kai su zuwa ga su fahimci cewa wannan yaron ya jahiltar da su ba ne. Amma alhamdulillah, shi ahlus sunna haka yake dama. Ka fito da abin fili, su ma sai su fahimci cewa zagin su yayi. To amma tare da zagin, tunda ya ce yana son da ya samu kuɗi, in ya samu kuɗi zai zo gina gida a Kano don ya ƙalubalanci sunna. To mu kuma muna mashi albishir da cewa kuɗinmu da muke nema dama don mu yaɗa sunnan ne. Ni ina so in kafa mai sharaɗi ne ba, ya zaɓi inda duk yake son gida a Kano.
Na'am.
Don kada in ce mashi unguwa kaza ya ɗauka cewa nan wahabiyawa ne. Daga gidan miliyan 1 zuwa miliyan 30, duk a unguwar da yake so ya zaɓa. Amma sharaɗi na, littattafan da Baffa Hotoro yake karantarwa nasu, to ya yadda da cewa za su zo su zauna da Baffa Hotoro su yi muƙabala, ya kare waɗannan littattafan da wannan roket ɗin da Baffa Hotoro ke cewa ya jefa musu. Aƙalla ko da a cikin 10n nan ya iya kare biyar ko bakwai cikin roket ɗin da Baffa Hotoro ya jefa mashi.
cikin roket ɗin da
Sannan duk maganganun da Baffa Hotoro yake akan shehinansu, ina son ya zo a ba su guri live, ya su zauna da Baffa Hotoro su yi muƙabala. Yana gama wannan muƙabala, ni kuma ina da tabbaci ya faɗi inda duk yake so.
Ko da ka da shi aka yi.
Eh, ko da an kada shi, ya dai zo a zauna. Wannan godiyar da muke ma Allah madaukakin sarki da ya tattara ma ahli sunna komai. Ahli sunna suna da gaskiya, suna da riƙon amana, suna da insafi akan wanda suke tattaunawa tare da shi. Ko shakka babu, yanzu a zo a ce Malam Gurintin ya yi irin wannan karatu, wai ai duk komai za ka yi shi, za ka yi shi dan Allah, bisa koyarwar manzan Allah. To amma ku ba ku ɗora karatu ne da Malam Gurintin ya zo yi, Allah ya tsine mu karatunsa albarka, ba kowa ya gashi ba.
Suka yi ba.
Misali, to saboda haka mu mun jefa ƙalubale, in dai ya yarda zai zo su zauna da Baffa Hotoro da su tattauna, ya kara waɗannan littattafan nasu, mu kuma mun yi mashi alkawari daga gidan miliyan 1 zuwa miliyan 30, duk unguwar da yake so a Kano ya faɗa, za mu sai mashi.
Masha Allah.
Ina fatan wannan bayanin zai isa mu Abul Fatihi ya ji, sannan kuma za mu tura mu Baffa Hotoro.
Ai Baffa, ni na riga na yi magana da Baffa da safen nan, Alhaji, na tura ma magana da shi. Shi Baffa ya riga ya amsa wallahi. Wallahi ya riga ya yadda cewa za a yi zaman nan. Dan shi na fara tuntuɓa, na ce mai za mu haɗa kan muƙabala da Abul Fatih, kuma akan in dai ya yarda za a siyan masa gida, Alhaji Abdurrahman zai siya gida a kaza. Da haka shi ma Baffan zai faɗi, ya ce min zai program zai faɗi.
Ka san abin da ke bani mamaki, abin da ke bani mamaki malam, ta ya za a yi mas'alan san annabi da darajar annabi, kuna da awan san annabi kullum a bakinku, amma kuma an rasa wanda zai zo wai ya zauna da malam ya tutsiye shi? Ba wani ahli sunna a kakab Najeriya, ba magana Kano ake ba, duk wani ahli sunna a Najeriya babu gurin da yake, babu fatan da yake irin abu a ce ga malawai, ga malaman biɗa ko sun kai su nawa, Za a tattauna akan wannan matsalan. Wallahi babu ahli sunnan da ba wannan rana yake fata ba.
Gaskiya.
Sannan littattafan nan nasu da ake karanta suke so su hana mallam karantar da su.
Kowa iya.
Ya kamata su sani cewa ko an hana mallam karantar da wani littafin, wasu za su sa.
Tunda ba shi kadai iya zuwa.
Sannan kuma mallam, mu kaddara a ce an haramta mishi karantarwa kwata-kwata a Kano.
Yanzu malam, kana nufin irin su littafin Jawahirul
To kaga Jawahirul Ma'asi.
Jawahirul Ma'asi.
To dan Allah malam, Wannan littafin, abin da nake cewa, idan kana neman wata ɓanna daga cikin ɓannace-ɓannacen da suke littafin nan, sai ka ce a duba shafi kaza.
Kana zuwa da karantar.
Amma in dai abin da ya ci karo da addini ne kowanne, to kowane shafi in ka buɗe akwai abin da ya ci karo da aya ko hadisi.
To abokin da ka san wani abu, wannan muna da tsohon alƙawari, muna sabon alƙawari, duka ai ka san bugun ne.
Eh, okay.
Muna da tsohon alƙawari, Eh, muna da sabon alƙawari, duka muna da su wallahi.
kenan. Allah
Yawa, idafa kan abin da mai gida ya faɗa, ni kuma zan ari bakin wani in ci masa albasa. Zan ari bakin Alhaji Abdullahi Albasu, mai kamfanin AA Albasu Limited a Kano. Zai ba shi abincin shekara ɗaya ya ciyar da shi, har da kuɗin asibitin yaransa a wannan, in ya yarda an yi wannan shiri da wannan muƙabala, in Allah zai mai.
To ni abin da yake ban mamaki, mu muna zaunawa akan addini ba da kokobo ba, muna neman lada a wajen Allah. Amma yanzu ka kalla ka gani fa, an rasa wanda zai zauna da Malam Lawal, wai har sai da aka sa kujeran maka da gida, kuma da aka sa din har ba a samu wanda ya zai zauna ba. To yanzu ka gan Allah ya ba Abul Fatai sa'a, ya zama in ya gama da Baffa Hotoro, bayan ya ci gidan miliyan 30, an kuma ba shi abincin shekara da kuɗin makarantar yaran shi, makarantar yaran nashi ko da ta yan bidiyan ma dama zai kai, in dai sunan da makaranta a je a yi wata rana yaran su za su mai tawaye ba.
Da kuma
To in ya gama da wannan, tunda ya tabbatar da cewa yan bidiyan Kano tantiran jahilai ne, da bakin shi ya faɗa, lisanin hali ya nuna haka ko, to sai ya dawo kuma sai a bashi mallau sai su kara. In ya ƙura mallau wannan kujeran da aka faɗa ta haji da wannan gidan da aka ce za a saya, wanda ya ce ya sa musu in sun zo, in bai ba su ba mu za mu ba su.
Shikenan.
Shikenan iyaka.
Allahu akbar.
Kaga yanzu shikenan, tun da dama na ga wani tattaunawa da shi ana yi, ana manna mai kuɗi, yana cewa ku tattara mai sunan, ku tattara mai sunan. To kaga tun da addini sun koma don kuɗi suke yi, kuma yau ba su kuɗi. Yawwa, sai zan ba su kuɗin, saboda mu dama kuɗin muna neman su ne dan addinin mu.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah madaukakin sarki ya shirya da mu, ya tsare mana imanin mu, ya taimaki sunnan manzon Allah. Duk wanda bai san sunna, Allah ya karya shi.
Amin.
Duk wanda bai san sunnan manzon Allah, Allah ya karya shi.
Amin.
Wanda duk ke son sunnan manzon Allah ta ci gaba, mun san shi ko ba mu san shi ba, a nesa yake ko a kusa, Allah ka taimake shi, ka taimake.